Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Ƙwararra Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, mun zo da update guda biyu. Na farko akan listing ɗin Wcoin. So jiya Wcoin sun sanar da ranar listing ɗinsu, kuma sun yi bayanin cewa ma sun gama da exchanger, wannan ranar confirm ita ce. So za ku gani a wannan bidiyon. Sannan kuma update na biyu shine farashin da ake sa rai da yake nunawa yanzu a kasuwannin crypto na POS, farashin POS da yake nunawa a wasu kasuwannin crypto. So wannan bidiyo ne mai amfani sosai, ku kalle shi har ƙarshe domin ku ga yadda ake. Kuma sannan ku yi ƙoƙari ku yi join Telegram da sauran social handles ɗinmu saboda samun update. Wasu update ɗin muna fara sa a can kafin mu zo mu haɗa bidiyo. So yanzu zan shiga Twitter, so in nuna muku. Bari mu je Wcoin handle na Twitter domin ku gani posting ɗin da suka yi awa 9 da ya wuce. Kun gani suka ce Wcoin listing confirmed April 29. So 29 ga April za a yi listing na Wcoin. Suka ce no more delay, no more soon. Babu wani magana delay ko wani soon. It is sex confirm. Already sun yi confirming ɗin exchangeoji. So wannan update ne wanda yake a real update wanda ya kamata mi jinjina musu, kuma insha Allah muna sa rai wannan rana ba za ta wuce ba sai an yi wannan listing 29 ga watan April. 29 ga watan April, yanzu dai muna da kusan wata ɗaya kenan. Allah ya sa mu dace. Sannan abu na gaba shine update akan farashi da yake currently na POS, da wanne ne muke tunanin zai fito. So akwai pre-market price wanda already mun sani, wannan a gate.io ne. Floor price ɗin shine 0.00068, wanda kusan bai fi naira 1 ba. So wannan shine na pre-market, wanda kuma already tun a baya sun ce ma point ne, ba ma la'akari da shi sosai. Sannan still in muka duba KuCoin, za mu ga still the same thing. Floor price ɗin shi ma 0.0007, shi ma kusan naira 1 kenan, wanda last traded price da aka yi shine 0.001, shine farashin da aka yi trading na baya, wanda shi kuma bai fi naira 1.5 ba. So wannan pre-market prices kenan. So akwai farashi kuma da yake nunawa a kasuwannin Jupiter da Meteora. So duk da dai na Meteora ɗin shi ma na Jupiter ne ake dubawa, amma yana buga. Bari mu nuna muku gani. Kamar yadda kuke gani, na shiga cikin Phantom Wallet ɗina, zan je ɓangaren Jupiter. Yau wannan ita ce kasuwar Jupiter, wadda DEX abin nan ce, kasuwa ce ta DEX, decentralized exchange kenan. So abin da za ka yi shine wannan USDC ɗin ka sauko da shi ƙasa nan wajen Solana nan na sama, kuma sai mu zaɓi POS. Amma kana iya zuwa ka ɗauko contract address ɗin POS ɗin kai tsaye a CoinGecko domin kada ka saba. So kun ga na je CoinGecko, zan taɓa wajen searching domin na searching ɗin wato shi POS ɗin. Already tunda na taɓa searching, gashi ya fito a wajen. So zan ɗauko contract address ɗin yanda zan duba shi babu kuskure kenan. So kun ga na ɗau contract address ɗin, yanzu zan je na duba. Zan sa shi a nan wajen Solana, kun ga ya fito. To wannan shine ainihin POS ɗinmu. Ok, duk da dai unlisted one ne, ba wai an yi listing ba. Za mu gwada POS ɗaya mu ga nawa zai bamu. Kun ga 0.0072, wannan ya kai kusan naira a goma sha wajen ɗaya aƙalla ko kuma 12, amma za mu duba yanzu 0.00725. Bari mu duba shi, 0.00725 times farashin dala yanzu 1560, naira 11.31. So naira 11 dai aƙalla. So ko da a haka ya fito, aƙalla is fair, as aƙalla is fair to me fa kenan. Inda za mu yi sa'a ya fito a haka, is fair. So wannan dai shine abin da na ce bari in zo in faɗa muku, kuma sannan muna sa rai akan hakan gaskiya. Muna sa rai hakan ko ya wuce hakan. So muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan muna fata za ku share domin 'yan uwa su amfana. Ku kasance da wannan channel ɗin tamu. In baka subscribe, kai subscribe domin samun updates masu kyau. Sai an jima.